Baya ga ɗan wasa Nico Williams na Athletic Bilbao, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na duba yiwuwar siyan ɗan wasa Rafael Leao na AC Milan a lokacin kaka, a cewar jaridar Marca. Sai dai zai yi wuya a kawo ɗan wasan na Portugal saboda darajarsa ta kai euro miliyan 75, yayin da wasu daga cikin mahukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke da shakku kan ɗan wasan mai shekaru 25, wanda suke ganin cewa har yanzu akwai lokacin da ya kamata su zauna su yanke hukunci ko zai iya zuwa a watan Janairu. Jaridar Marca ta bayyana cewa a labarinta na farko a ranar Asabar, ɗan wasan Liverpool Alexander Arnold ya shaida a ƙungiyar cewa yana son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da taka leda. Da jarida ta bayyana cewa sabunta kwantiragin ɗan wasan a Anfield da ƙyar idan zai yiwu. Sai dai an yanke hukuncin komawar ɗan wasan a watan Janairu, duk da cewa zai iya rattaba hannu akan kowace yarjejeniya tun kafin kwantiragin sai kare a ƙarshen kaka ta bana. A to anan ma dai koci Ruben Amorim, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya bayyana sha'awarsa ta siyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Randal Kolo Muani a watan Janairu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain suna ƙoƙarin ganin sun shiga neman siyan ɗan wasa Dani Olmo na Barcelona a watan Janairu, bayan da rahotanni daga PSG na cewa kocin ƙungiyar Luis Enrique na son ɗan wasan, wanda a baya taka leda a ƙarƙashin kocin ƙungiyar a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya.